Dakarun sojojin Najeriya sun kashe wasu mayaƙan ISWAP sun kuma kama mutane 19 da ake zargin suna 'yan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da ceto mutane 16 da aka yi garkuwa da su a wasu hare-hare daban-daban a faɗin ƙasar nan. A yayin samamen an kuma cafke masu tallafawa 'yan ta'adda, shugabannin masu garkuwa da mutane, 'yan ƙungiyar asiri da kuma masu safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin da suka haɗa da Borno da Adamawa da Zamfara, Kaduna, Benue, Kwara, Nasarawa, Imo da Anambra da Delta da Bayelsa da kuma Rivers. Sojojin sun kuma ƙwato bindigogi, harsasai, bama-bamai da babura da man fetur da aka sarrafa ba bisa ƙa'ida ba da kuma tarin miyagun ƙwayoyi. A Zamfara da Kaduna sojoji sun ceto waɗanda aka yi garkuwa da su tare da kama kasurgumin shugabannin masu garkuwa da mutane, yayin da Benue da Kwara aka kuɓutar da fasinjoji da mazauna ƙauyukan da aka sace a wasu hare-hare daban-daban. A kudu maso kudu kuma jami'an tsaro sun ƙwato sama da lita 1,200 na man dizal na ɗanyen mai da aka sarrafa ba bisa ƙa'ida ba tare da haɗin gwiwar hukumar NDLEA wajen daƙile hanyoyin safarar miyagun ƙwayoyi. Sannan majiyoyin tsaro sun ce waɗannan hare-hare wani ɓangare ne na yunƙurin karya ƙarfin 'yan ta'adda da kuma katse hanyoyin samun kuɗaɗensu ta hanyar safarar miyagun ƙwayoyi da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Sun kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da ba da bayanai ga hukumomin tsaro domin kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda da 'yan bindiga a faɗin ƙasar.